Masu sauran mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribing wannan channel ɗin tamu mai suna Africa Entertainment domin samun ƙwarin gwiwa tura muku bidiyo su suka danganci al'amura na kowane ɓangare kamar masana'antar Kannywood, al'amura na current affairs, kai har al'amura ma na banki. To a yau dai zan yi magana ne akan yadda customer mai amfani da GT Bank yadda zai yi transfer ba tare da an caje shi wannan kuɗi da aka saba ɗauka ba da ₦53 da wasu ɗigunguna a gaba. Yanzu idan kana da internet banking, wato application kenan wanda ake cewa GT World na GT Bank, ga yadda za ka bi a yi maka transfer ko kuma ka yi transfer da kanka ba tare da an caje ka wancan amount da ya fice ₦50 ba. ₦10 kaɗai za a caje ka a wannan tsarin da nake so nuna a wannan bidiyo. Yanzu dai ina da bidiyo da zan kunna maka ta cikin internet banking ka kalla ko kuma ki kalla, domin haka ne zai baka damar yin wannan transfer da za a caje ku ₦10 a kacal ba tare da a muku wancan cajin ba. Ku biyo ni a hankali ku kalli wannan bidiyo da zan kunna shi. To gashi nan, idan ka sa a fingerprint na ko kuma ka sa pin ɗinka ka buɗe internet banking ɗinka, gashi nan zai buɗe ka. Kawai sai ka nemi make money. Idan ka buɗe internet banking ɗin naka, make money za ka nema. Yawwa, gashi nan kana buɗe make money, ga transfers nan, ga airtime bills, ga bills airtime da GT Rescue nan. To idan transfer za ka yi, sai ka danna transfer, ga ta nan a can sama za ga an sa transfer to other bank at 10 naira. To gashi nan, idan ka zo cike shi wannan transfer naka da za ka yi, za ka yi clicking new beneficiary ne. Idan ka clicking new beneficiary, za ka yi transfer to other bank ne ko GT Bank ne za ka zaɓa. Sannan select account debit za ka danna nan, zai fito ma da account ɗinka, sai ka danna shi select a bank. Sannan za ka zaɓi bankin da za ka tura wannan kuɗaɗe. Idan ka selecting bankin, zai nuna maka sunan beneficiary ɗin. Yana nuna maka sunan beneficiary ɗin, za ka sa amount ɗin da kake so ka tura masa. Sannan ga remark nan. Shi remark ba wajibi ba ne, amma idan kana so a san dalilin da yasa ka tura wannan kuɗi, za ka yi amfani da shi wannan remark, ka danna shi, sai ka rubuta amount. Kamar misali, za ka iya cewa kuɗin siyan gida. Kana faɗan haka, kana cewa kuɗin siyan gida, shi wanda ka tura wa kuɗi zai gane cewa kuɗin siyan gida ne. To wannan ita ce hanya kaɗan da za ka bi ka transfer ta internet banking ɗinka. Ka gani dai ko kuma kun gani a wannan bidiyo. Kana buɗe internet banking ɗinka, a ciki za ka nemi make money ne. Idan ka nemi make money ka danna shi, za ka nemi transfer ka danna. Ka danna transfer, to zai nuna maka kamar yadda ka saba yin transfer akan GT World ɗinka kana buɗewa. To idan dai kuna bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Africa Entertainment, za mu dinga kawo muku duk wani al'amari da za ku warware matsalar shi wanda ya danganci GT Bank da wasu bankuna ma na yau da gobe. Sannan idan ka buɗe account ɗinka a GT Bank kuma kana so ka fara amfani da shi wannan application ɗin, ba kai tsaye ake amfani da shi ba, sai ka je har banki. Domin me? A nan banki za a haɗa maka email ɗinka da kuma shi account ɗin naka a customer service. Kana zuwa cikin customer service, abin da za ka gaya musu shine su baka alert form. Idan ka karɓi alert form, ka sa email ɗinka a kai, ka cike gaba ɗaya, za ka mayar musu, za su tura maka alert cewar an haɗa email ɗinka da account ɗinka. Domin ta nan ne za a tura maka da user ID da password ɗinka. Sannan sai ka samu damar shiga cikin shi internet banking ɗin, ka downloading application ɗin a Play Store. A Play Store idan ka je, kawai za ka rubuta GT World ne, sai ka sauke shi. Idan ka sauke shi, za ka dinga tuttura shi gefe-gefe haka har sai ya nuna maka get started. Kana dannawa za ka yi sign up. Idan ka yi sign up, za ka yi amfani da get online banking details ne, za ka ci gaba da shi activity internet banking ɗin naka domin ka samu damar cikakken amfani da shi. To kuma dai menene, ku subscribing wannan channel ɗin tamu domin za mu dinga warware muku duk wasu matsaloli da suka danganci GT Bank a yau da gobe. Mun gode.